Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Ya je ɗakinmu da yamma, aka sanar da shi mun bi jirgin safe. Bai yi niyyar zuwa gida a wannan shekarar ba, amma labarin tafiyata ya sa shi yin biza zai bi jirgin safe na washe gari ya je gida a yi wadda za a yi. Iyayensa ba su isa su hana shi aurenta ba, mai dakatar da shi daga ƙudurinsa sai Allah.
A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba.
Ya yi alkawarin ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wanda ya ce zai raba shi da ita. Gaba za ta ƙullu da duk wanda ya ce zai raba shi da ita. Shirye yake da barin duk wani wanda baya ƙaunarta. Jirginmu a Abuja ya sauka, muka hau mota zuwa Katsina. Dare ya yi sosai, don haka AQ ya kai ni gidan wata mata, maƙociyarsa, na kwana. Gari na wayewa ya ɗauke ni sai Batsari. Tafa muke yana min mita wai gaskiya Batsari zai rinƙa yi ni, har kwana zai rinƙa yi, ba zai iya haƙuri ba, baya gani na. In samar masa ɗaki. Na ce, za a koro mu ne ni da gabana na faɗuwa na shiga gidanmu. Umma ce zaune gefen Momi, riƙe da jinjira tana mata wasa. Alhaji na gefe zaune yana lazimi. Na yi sallama, gaba ɗaya suka haɗa baki cikin mamaki suka amsa. Sai cewa ake, wa nake gani? Momi ce ta ajiye jinjirar ta zo ta kama ni muka runguma juna. Har wani hawayen daɗi na ji ya zubo mini. Umma da Alhaji sai faɗin sannu da zuwa suke. Nan fa aka yi ta nan nan da ni. Momi na ta mita wai na yi jawur. Na ce mata tare nake da baƙo. Sai ta faɗa wai shi ne don rashin kirki na bar shi a waje. Alhaji da kansa ya je suka shigo tare da AQ. Ya sha godiya. Turarurruka ya kawo wa Alhaji da Momi. Ni ban ma san ya siyo ba. Yana ganin twins ɗinmu ya yi ta ɗaukan su. Wai kyawawa ne, ga su kuma duk mata. Sannan suna kama sosai. Lokacin da na raka AQ ya tafi, sai muka tarar da yara sun lulluɓe motarsa. Abinka da ƙaramin gari. Suna gani na sai kallo ya dawo kaina. Wai ga baturiya na. Ba fa ana nufin ƙauye ne ba don yana ƙaramin gari. Yanzu Red idan ka tafi sai yaushe? Na tambayi AQ ina kallon ya ce kin gaji da ni ne kike korata? Na ce wayyo Allah, ba can na nufa ba. Ya ce to ina kika nufa? Na yi murmushi na ce Katsina na nufa, zan je gidan. Ya girgiza kai ya ce mara jin magana zan kama ki ne. Zan tafi, kin san hanyar garinku ba ta da kyau in dare yayi. Za mu yi waya amma dole gobe in dawo. Na ce ba ka zama ka huta daga dawowa sai yawo? Ya ce tab lallai yarinya. Wa ya faɗa miki ana wasa da iyali? Ke na ma fasa tafiya sai kin yarda za ki faɗa min wata kalma mai daɗi. Na ce zan faɗa maka idan ka je gida za mu yi waya. Ya ce na ƙi wayan. Da ƙyar na lallaɓa shi ya tafi. Dan ganin har matan aure leƙenmu suke yi. Idan wannan ta laɓe ta zaure, waccan sai ta leƙo. Sai wacce za ta taka turmi ta leƙo ta katanga. Wani daɗi ya kama ni, wato ilimi wani abu ne idan ka yi shi komai naka fita yake daban da na sauran al'umma da ba su da ilimi. Allah na gode maka a koda yaushe. Da dare bayan sallar isha'i, bayan mun ci abinci, muka zauna muna hira. Ina ɗauke da Hassana wacce aka saka wa suna Khadija, Husainar kuma Asiya. Na rinƙa ba su labarin ƙasar waje da irin yadda na yi ta fama da kewarsu. Nan Momi ita ma ta bani labarin abin da ya faru da bana nan, yadda Umma ta samu lafiya. Cikinta ma babu wanda ya san da shi sai da ya fara girma. Da aka sanar da baba sai ya ce ba nasa ba ne, Alhaji ne ya ce a ƙyale shi kawai. Shi ya yanka musu ragon suna da komai da komai. Wato iyaye rahama ne a zama na rayuwar duniya. Yanzu Umma inda ba ta da iyaye ina za mu je? Momi take cewa wai ta tana zargin da sa hannun sa anti ga duk abin da ya faru da mu. Da na tambaye ta me yasa ta faɗa haka, sai cewa ta yi bayan ta yi ɗan irin murmushin nan na manya. Wai na taɓa ganin ɗaya daga cikinsu ya damu da al'amarinmu Alhaji ne ya juyo cikin rashin jin daɗi. Abin da Momi ta faɗa. Ya zo yin magana tari ya sarke shi, sai da na kawo masa ruwa ya sha, sannan ya ce, daga yau kar in kuma jin wannan zancen. Ke ma baki yarda da Allah ne ba, ko kuma camfi ne za ku yi? To ku sani mutuwa da rayuwa baki ɗaya na Allah ne. Haka samu da rashi duk nasa ne. Yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau ga mumini wajibi ne. Babu wanda ke kashewa da rayawa fa sai shi. Mugun zargi bai dace da kyakkyawar ɗabi'a ta musulmi ba. Ku ɗauka cewar kwanakinsu ne ya ƙare. Allah ya kira abinsa. Su ba su isa su kashe su ba. Su ma abin matarwa ne. Bai dace da kyakkyawar ɗabi'a ta musulmi ba, kuma abin tayarwa ne a gobe alkiyama. Kuma Allah da kansa ya ce, kar ku yi shaidar zur, baki idan zai faɗa to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Don haka ke Murja, daga yau ba na son in kuma jin burbushin wannan zancen a gidan nan, a kiyaye. Kwanciya ta kenan ya kira ni ta waya ya ce, ranki shi daɗe barista, Allah ƙara miki kyau, yanga da shagwaɓa. Na ce da girman kujerarka angon barista, yanzu nake son kwanciya in samu nutsuwa sai in kira ka. Ya ce wallahi baki gani ba yau na zama maraya, babu mai tashi na daga bacci. Na ce ka san wani abu, ina son ka da yawa. Kai a taƙaice na yi kewarka sosai. Sai da ya yi doguwar ajiyar zuciya sannan ya ce, kin faɗa ne kawai, idan akwai maraya yau ai ni ne. Babu wanda zai ce tashi ka ci abinci, tashi lokacin sallah yayi, tashi ka yi wanka. Ba wanda za mu yi hira tare da shi har ya ce min ina son ka. Ya yi min murmushin shagwaɓa tare da ɗan ƙifta ido irin na jin daɗi. Ko za ki mun don Allah ce kina so na in ji ta a bakinki, ƙila zan daure in yi bacci aƙalla ko sau ɗaya ne kin ji? Na ce amma da na faɗa kashe wayata zan yi don kunya nake ji. Ya ce don ma ban ce kiss ba? Sai ya ce wayyo ni Abdulkadir, soyayya ta aure ni. Na yi dariya na ƙara da waƙa. Da safe bayan mun kammala komai na fito da tsarabar su na ba kowa. Alhaji ya dubi Momi ya ce, Murja kina gani fa, in kika yi sake za ki ji asalansa. Ta yi murmushi ta ce, sai dai in farar fatar ce za ta kwashe ka, amma na san komai ni nawa mai kyau. Muka yi dariya baki ɗaya. Muhammad tun da na zo na tarar baya nan. Na damu Umma da ina son ganinsa, in dai ba mutuwa ya yi ba. Ba a son sanar da ni ne. Alhaji da kansa ya je gidan Baba Aminu ƙanin Umma ne, ya ɗauko shi. Dama ita kaɗai ce sai Baba Aminu wurin Alhaji. Da yamma ina goye da Asiya, ina gyaran kayan miya zan yi girki. Muhammad ya ce, ina da baƙo a waje. Na ce, ina zuwa. Tsaye na tarar da shi ya jingina jikin mota tare da harɗe hannayensa a ƙirjinsa. Yana murmushi na jin daɗi. Yayin da na yi masa sallama, na kuma yi masa iso zuwa ɗakin saukar baƙi. Bayan mun gaisa, Muhammad ya kawo masa ruwa da fura mai sanyi wacce ta sha kindirmo, wai in ji Momi. Na lura yana jin daɗin yadda ake karrama shi idan ya zo. Har dai ya tafi ranar, santin furar Momi yake, ina masa dariya. Anti ni fa ina ga na samu matar aure. Yaya Abubakar ya ce da anti. Ta ce wace ce ita kuma ‘yar waye a wani gari? Ga hotonta ki fara gani. In ta yi kafin na yi miki bayani. Ya miƙa mata ta karɓa tana gani ta ce wannan ko maƙiyin Shehu ɗan Fodiyo ai ba ya ce ba ta yi ba. Yarinya kyakkyawa haka da gani Balarabiya ce. Ya ce sunanta Sha'awatu, nan garin take kuma nan ne gidansu. Kafin ya ƙarasa ta kurma ihu, wai ta bani ta lalace. Anti Maimuna ta ce da Baba Sani suka fito don jin lafiya, ta dube su tana faɗin mun bani muna murnar mun rabu da annoba, ashe zani ta sauya. Baba Sani ya ce kamar yaya, me ya faru ne? Kai Abubakar ya yi shiru, sai ta ce ka yi shiru mana munafiki, wai yar wannan bakar karyar mayyar matar yake so ya aura. Salon yaudarar cin mutane ga yaranmu ya dawo. Baba Sani ya ce ni fa har yanzu ban gane wa kike magana a kanta ba. Maimuna ta yi tsaki, na yi zaton maganar mutane ce, kin ga tafiyata. Baba Sani ya ce tare wancan abin da nake son ji, wai ba ta mutu ba ne? Anti ta karkaɗa kai, ina fa? Sai ta ce kai kuma shashasha mai siyan mutuwa da kuɗinsa. Wallahi idan mafarki kake to ka farka, soyayya daga yau babu Ita. Dama kuma muna neman mai yi mana jagora don kawar da ita. Don haka za mu yi amfani da soyayyar ku don mu kawar da ita. Zai yi magana uban ya daka masa tsawa. Ji yake duk ya tsani iyayen nan nasa. Shi tun fil azal abinda suke yi wa Umma da yaranta baya masa daɗi. Mace mai tarbiyya, haƙuri da son addini. Me ta tsare musu? Shi dai kam akan Sha'awatu sai dai duniya ta tarwatse. Yana son ta, yana burin aurenta. Ko shi da suka haife shi iya ƙyale su domin ta. Ta yi daidai da macen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mace ta gari. Wani dalilin su wanda ba na shari'a ba zai iya hana shi nema wa kansa macen da za ta yi masa jagoranci a cikin matayensa na aljanna. Daga yau ya yi alkawarin zama kariya ga rayuwarta da yardar Allah. A ɓangaren Baba kuma yana jin zuciyarsa na matuƙar raɗaɗi. Ya rasa dalilin da ya sa ya saki matarsa. Ya tsane ta da 'ya'yanta, matar da kowa ya shaida da kyawun ɗabi'arta, matar da yake matuƙar ƙauna, wacce take masa tsananin biyayya, ba ta son ganinsa cikin ɓacin rai. Bai taɓa son wani tamkarta ba. Ya gyara zamansa tare da yin tsaki. Wai me ke faruwa? Ya san ba shi da mai ba shi amsa. Da yarda Allah zai je ya bata haƙuri, su mai da aurensu. Yana jin wani irin ƙululin baƙin ciki duk lokacin da ya tuna ba ta gidansa, da irin abubuwan da ya yi mata. Idan ya tuna babu ko cokalinta a gidansa, yana jin kamar ya yi hauka. Baba Sani ne ya katse masa tunani ta hanyar sallama, ya zauna kusa da Baba ya ɗaure fuska. Wai kar ya kawo wasa cikin maganar da zai yi masa. Baba fargaba ta kama shi, ya rasa dalili. Shekara ɗaya kenan da watanni shi tsoron Baba Sani yake. Ya ce, shin wai yaya Sha'awatu baka da haƙƙi a kanta ne? Ya kamata ka yi tunani. A ce kana raye da dukiyarka da komai, wani na riƙe maka yaranka, wannan ba girman ka ba ne. Kuma kar ka so ka ji yadda ake ta zagin ka a gari, wai ka ƙi ka aurar da ita, so kake ka shiga wuta? Ina amfanin wannan karatun da take? A ce mace ba miji sannan kuma ta tsallake ƙasarta ta tafi uwa duniya karatu, karatu ko lalata. Yaya, ka yi tunani mai kyau. Bayan tafiyar Baba Sani ya ga duk abin da ya faɗa gaskiya ne, shi ma yana da haƙƙin uba a kanta. Kuma idan ta dawo gida yana ganin ta ƙila zai rage raɗaɗin rashin mahaifiyarta a tare da shi. Bayan kotu ta riga ta sa hannu akan yarjejeniyar zaman su wurin matarsa, wato mahaifiyarsu. Shin yanzu shi ya zai yi? Ba ɓata lokaci ya nufi gidan su Umma. Rabon shi da gidan ya shekara 2. Gidan ya sauya masa, ya sha gyara sosai. Sallama ya yi kasancewar ba kowa gidan sai ni. Duk sun fita barkar haihuwa nan maƙotanmu. Ya sa na leƙa don ganin mai sallama. Ganinsa ya haifar min da jin daɗi haɗe da tashin hankali, tunda ban san da wacce ya zo ba. Na ce, Baba, sannu da zuwa, ka shigo daga ciki kafin Umma ta dawo. Ya ce, ba abin da ya kawo ni kenan ba. Ummanki ba ta yi matsayin da zan biyo ta gidansu ba. Ku na biyo jini na. Ina son ke da Muhammad. Ya yi tafiyarsa. Bayan dawowar su Momi, na faɗa musu abin da ya faɗa. Ta ce kar in damu kaina, ba yin kansa ba ne, kuma babu wanda ya isa. Mugun nufin sa anti kuwa sai ya ƙare musu. Umma kuwa ta ce da ita ya tarar sai ta yi masa rashin mutunci. Mutane wasu kunya bata ratsa su ba. Momi ta hana maganar, ta ce wallahi kar Alhaji ya ji zancen nan.
A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.